من اللئين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا من عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 22 da wata na Rabi'in al-Awwal, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 18 da wata na Oktobar, miladiyar haihuwar Annabi Isa dan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2020 miladiya. Yau da kaddarawar Allah subhanahu wataala za mu tashi darasi na 35 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. A satin da ya gabata muna cikin aya ta 217, lokaci yayi, haka za mu ƙara maimaita daidai inda muka kwana akai. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Na'am.
قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangi subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin wannan ayar mai girma, yake cewa: yas'alunaka anish shahril harami qitalin fihi, qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bih wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru 'inda Allah, wal fitnatu akbaru min al qatl, ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم. Ana muka kwana ko? Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda yayi ridda daga cikin ku akan addinin sa na musulunci, yana musulmi kuma sai ya bar addinin. Domin ridda muka ce shine mutun yana musulmi sannan kuma ya ce ya bar musuluncin ya koma addinin da yake akai na farin, to shine ridda. Idan mutum kuma ya ridda, to akwai hukunce hukunce da malamai suka dora a kansa. Na fari, dukkanin malamai sun ittifakin cewa wanda ya ridda game da addinin sa hukunci sa kisa ne. Idan mutum ya bar addinin sa, ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa: la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Baya halitta watan a zubda jinin musulmi face sai da awabe guda uku. Aba guda uku ke jayo zubda jinin musulmi. Idan ba su ba, duk abin da mutum zai yi a cikin rayuwa, to bai halitta ba a zubda jinin sa. Ababe guda uku ke sanya a zubda jinin musulmi. Tafarin athayyibu zani, Mutun da aure kuma yake zina, ko ya taba yin aure yayi zina, to hukuncin sa a musulunci za a kashe sa ne. Sannan kuma wan nafsu bin nafs, idan mutun ya kashe rayuwa to kuma shi ma za a kashe sa. Sannan kuma wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, da wanda zai bar addinin sa yana musulunci, ya rabu da tawaga ta addinin musulunci, ya ce shi yanzu ya bar musulunci bayan da musulmi ne, to za a kashe sa, inji Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A satin da ya gabata muka ce ridda tana zuwa cikin ababe guda huɗu: ko ridda fil i'tiqad, ko ridda fil aqwal, ko ridda fil af'al, ko kuma ridda fil tark. Muka ce ridda cikin i'tiqadi ya shafi mutun yayi inkarin wujudin lahi subhanahu wataala, ya kudurta a cewa a zuciyarsa babu Allah, to wannan yayi ridda. Ko kuma ya kore wata siffa da Allah ya siffanta kansa da ita, ya kore wannan siffar, ko kuma ya tabbatar ma Allah abin da shi Allah ya kore wa kansa, kamar da Allah ya ce baya da dada, kuma sai mutun ya ce Allah yana da dada, to kaga wannan yayi ridda. Sannan ko mutun yayi inkarin abin da Allah ya isbati, irin tashin alkiyama, mutun ya ce ai ba za a tashi alkiyama ba, in mutun ya mutu kawai ya mutu ne, ba za a yi tashin kiyama ba, wannan yayi ridda. Haka kuma duk wanda ya itiqadin, ya kudurta a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam zancan ayi kushi ƙarya ne, to wannan yayi ridda shi ma. Kuma haka wanda ya ce bai yarda Qur'ani zancan Allah ba ne, shi ma jimal suka ce wannan ridda ce itiqadiyya. Ridda cikin aqwal, malum suka ce ai na farin rantsuwa da wani abin da musulunci bai shar'anta rantsuwa da shi ba, mutun ya rantse da wani wanda ba Allah subhanahu wataala ba. Domin a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da yake cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, duk wanda zai rantsuwa to ya rantsuwa da Allah ko ya kama bakin sa. Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin Nawaqidul Islam ya ka cewa duk wanda zai rantsuwa da ba wani Allah subhanahu wataala, wannan ya bar tafarki na addinin musulunci. Haka ridda ta biyu cikin abin da mutum zai faɗa, ya zagi Allah subhanahu wataala. Zagin Allah yana sanya mutum ya bar addininsa, ko da ya ce shi musulmi ne, to ya hita daga cikin da'ira ta addinin musulunci. Haka ma zagin shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, idan mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya yarda ya bar addini. Haka zagin sauran annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko, idan ka zage su, to mutun ya fita daga cikin da'ira ta addinin musulunci. Sai kuma zagin matan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, idan mutun ya zagi matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya yarda. Da wannan ne Ahlus sunna wal jamaa suka kafirta ƴan shi'a, suka ce ƴan shi'a ba musulmi ba ne. Sai kuma ridda cikin abin da mutum zai aikata na cikin da zaka yi, suka ce misalin mutum ya walakantar da alqur'ani mai girma, kara da alqur'ani kawai a matsayin sa ba ka ɗauki sa ba wani abu, ka walakantar da shi, ko kuma mutum ya sanya shi cikin kazanta, ko ya ɗauko kazantar ya shafa masa, irin yadda ake yi, kaga irin yadda malaman tsubo su suke yi, suna walakantar da alqur'ani, a rubuta shi da jinin haila da mani, kaga wannan menene? Walakantar da alqur'ani mai girma ne. To duk wanda ya wannan, malai suka ce yayi ridda. Sai kuma ridda ta bari, shine mutun ya ce shi ba zai yi abin da Allah ya dora masa ba. Misalin sallar farilla, sai ya ce ni duk cikin salloli zan yi sallah guda biyar, amma kan magariba ni ba zan yi ta ba. Duk na yadda zan yi kawai, ni kawai ba ta bai mu ba ne. Masu ga ce kawai yayi ridda, tunda yayi inkarin ko kuma ya bar abin da Ubangiji subhanahu wataala ya dora a kansa. A ƙarshen wannan ayan wa marita minkum, malamai suka tattauna, suka yi saɓani akan wanda ya ridda. Shin idan mutun ya ridda ya bar addinin musulunci, za a nemi ya dawo ne, ko kuma a'a, kai tsaye ne za a kashe sa? Sannan kuma abu na biyu, sun yi saɓani game da aikin da ya aikata. Misalin a ce mutun yayi aikin haji, la qaddar Allah, ba da amin ba, yayi aikin haji, yayi kaza, yayi kaza, kuma sai ya zo ya bar addinin musulunci, to miye matsayin abin da ya aikata kafin riddar? Aikin yana nan ko kuma ya lalace? Abu na uku, shin ana gada su ko ba za a yi gadan su ba? Mas'ala ta fari suka ce ayyustatabu, za a nemi ya tuba, za a ce masa wani ka ji tsoron Allah, ya masa wa'azi ya tuba. Fa in taba, in ya tuba, to shikenan sai a kale sa, wa illa qutila, in kuma ya kiya, suka ce sai a kashe sa. A lokacin ne za a kashe sa, za a zartar da hukuncin Allah subhanahu wataala a kansa. Idan mutun yayi ridda, za a nemi da ya dawo cikin addini. Idan ya kiya, To lokacin sai a kashe sa. Malamai suka ce a'a, neman dawo da zashi za kawai yustatabu sa'a, za a nemi da ya tuba ne matsayin tsawon sa'a ɗaya, irin wuni ɗaya, a bashi dama na wuni ɗaya ya musulunta ya dawo. Idan ya kiya, to kuma sai a zartar da hukuncin Allah subhanahu wataala a kansa. Kauli da uku na zancen malamai shine cewa za a nemi da ya tuba, a bashi, a daga masa kafa tsawon wata guda, ana neman sa ya dawo da'ira ta addini. Idan ya kiya, lokacin za a zartar da hukunci a kansa. Amma abin da yake sahihi, kauli na huɗu na ƙarshe, shine cewa za a zo gun shi ne su uku, yustatabu thalath marrat. Za a zo gun sa yustatabu thalath marratin, za a zo a nemi da ya tuba so uku. Wanda ka ji tsoron Allah ka tuba, gobe a tura masa mutane ya tuba. In ya kiya na kwana uku kuma sai a zartar da hukuncin Allah subhanahu wataala a kansa. Suka ce dalilai da cikin malamai suka ambata, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya aiki wannan Aba Musa al-Ash'ari zuwa ƙasar Yaman. Sai aka biye masa da Mu'az dan Jabal aka tura sa. An aiki Mu'az kuma sai aka tura wannan, aka aiki Aba Musa, sai Mu'az kuma ya bi bayan sa. To da ya zo a garin Yaman ya sabka, sai an ka masa, an kashi masauki. Wani daga cikin mutanen suka musulunta suka kafirta sai ya zo, yana zawwa kuma sai ya ga shakalin shi ya bambanta daga cikin mutane, sai ke tambaya wannan wane ne? Aka ce masa hadha yahudiyan aslama thumma raja'a dinahu. Wannan ba Yahudi ne, yana yahudanci kuma sai musulunta, amma yanzu kan yayi taraju'i ya koma addinin sa na yahudanci. Fatahawwada qala, sai shi yake cewa da shi Mu'az dan Jabal, Allah ya kara masa yarda, ya ce la ajlis hatta yuqtal qada'ullahi wa rasulahu. Yace bazan zauna ba matuƙar ba an zartar masa da hukuncin Allah ba da kuma hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda hakan ya bar musuluncin, hukuncin sa hukuncin kisa ne kawai, abin da za a yi masa watan a kashe sa. Wannan sai da ya maimaita wannan maganar, ana cewa ya zauna ya zauna, ya ce a'a, ba zai zauna ba matuƙar ba an tsayar masa da hukuncin Allah subhanahu wataala ba. A wannan lokacin kuma Aba Musa al-Ash'ari sai ya umarni da a kashe sa. Lokacin aka kashe, sai Mu'azu dan Jabal ya zauna. Kaga wannan hukunci ne da sahabbai suka aiwatar, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana rayi. Ina fatar mun fahimta. Ai Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To sai sha'anin wanda ita kuma mace ta yi ridda, mace ce ita ma ta yi ridda, to ita hukuncin ta ɗaya na namiji. Har suka ce ba bambanci tsakanin namiji da mace game da zancen sha'anin ridda. Wasu suka ce a'a, to ba za a kashe ta ba a matsayin ta na mace, ba za a yi doki hukuncin kisa akan ta ba. Amma abin da yake mafi rinjaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yufarriq bayna al-untha wadh-dhakar, inji al-Imam al-Baghawi, ya ce manzo Allah bai bambanta tsakanin namiji da mace ba gun sha'ani irin na ahkamu shar'iyya, ba bambanci tsakanin namiji da kuma mace. Idan mace ta bar addinin ta na musulunci, aka nemi ta tuba, ba ta tuba, to za a kashe ta. Mas'ala ta biyu a nan shine mas'alar aikin wanda shi yayi riddan, miye hukuncin aikin sa ko ya matsayin aikin sa? Al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce inna man irtadda thumma 'ada ila al-islam lam yahbit amalahu wala hajjuhu illa in mata ala ridda. Imam Shafi'i yake cewa idan mutun yayi ridda yana cikin addini, to aiki kuma sai ya tuba kakin ya sai ya tuba, mutun ne ya ridda kuma sai ya dawo cikin da'ira ta addinin musulunci, to malam ya ce aikin sa bai lalace ba, kuma haka aikin hajji da ya aikata bai lalace ba. Amma al-Imam Malik yake cewa tahbatu bi nafsir ridda, duk aikin da yayi idan yayi ridda to aikin ya lalace. Haka kuma aikin hajji ma da ya aikata, aikin hajji da ya je Saudiya yayi, shi ma wannan ya tashi daga aiki, ba za a yi a doke shi a matsayin aikin da yayi ba, ba za a doke shi a matsayin aikin da yayi ba. Game da sha'anin hajji ya ce kam dole in ya sake musulunta to sai ya koma ya sake aikin hajji, wancan bai yi ba. Amma Imamu Shafi'i yake cewa a'a, matuƙar ba ya mutu ba ne akan ridda, in har ya tuba to aikin sa yana nan a matsayin aikin da ya aikata. Dalilin su Imamu Malik suka ce a'a, Daga lokacin da mutun ya rirda, to Allah ya ce fa ulaika habitat a'malu, aikin sa ya lalace. Tunda Allah ne ya faɗa ya ce aikin ya lalace, to ba wani tawili da za a zo aiwa ayar. Kawai idan mutun ya ridda, koda ya tuba, aikin da ya aikata a baya ya lalace, kwantarkin nashi ya dawo zero, za a sake sabon lalata, za a sake sabon aiki ne. Allah ce fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, wa'annan su ne wa'inda aikin su suka lalace a duniya da alkiyama. Aikin duk suka aikata a duniya, Allah ya ce ya lalace idan mutun ya mutu yana ridda. Amma malamai sun dan sassauta, suka ce aikin hajjin sa Imam Shafi'i, wanda hujjarsa tafi ta Imam Malik ƙarfi a wannan ɓangaren, cewa ba sai ya sake aikin hajji ba, sannan kuma aikin sa wallahu ta'ala yana nan. Sai abu na ƙarshe cikin wannan mas'alar shine gado, gadon wanda ya ridda. Idan mutum ya ridda ya bar addini, to za a ci gadon sa. Al-Imam Ali bin Abi Talib, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Al-Hasan, da al-Imam Sha'bi, da al-Imam Hakam, da al-Imam Layth, da al-Imam Abu Hanifa, suka tafi suka ce mirasul murtad liwarithatihi min al-muslimin. Idan mutun ya ridda ya bar addini sai ya mutu, to gadan sa ɗansa za su ci musulmi, iyansa musulmi za su ci gadan sa. Amma al-Imam Malik da al-Imam Rabi'a da Ibn Abi Layla da al-Imam Shafi'i suka ce mirathuhu fil baitil mal, dukiyarsa ba za a bai wa ƴaƴansa ba, za a sa a cikin baitul malin musulmi ne, ba za a ba diyansa da gadan ba. Saboda dalili suka ce annabi sage cewa la yarithul mu'minu al-kafir wala al-kafir al-mu'min, bai mumuni baya cin gadan kafiri, haka kafiri baya cin gadan musulmi. To tunda shi kafiri ne ba musulmi ba ne, zaka diyansa ba za su ci gadan sa ba. Abinda za a yi, duk abin da ya mallaka ko biliyan nawa ne, za a tara ne a sanyawa a cikin dukiyar musulmi, baitul malin musulmi. Ina fatar mun fahimta. Wa ajma'u ala anna warasatihi min al-kuffari la yarithunahu. Amma kuma dukkanin su malumai sun yi ittifaki cewa idan yana da diyan da suke kafirai ba musulmi ba, idan suna da diyan da suke kafirai, su ba za su ci gadan sa ba. Wayanda diyan da ba musulmi ba, su ba za su ci gadan sa ba. Sai dai Umar dan Abdul Aziz alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce a'a, watan za su ci gadan sa, tunda millatul kufri millatun wahida. To Allah yake cewa fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar. Kuma wa'annan su ne ma'abuta wuta wanda Allah subhanahu wataala zai kuna a gobe alkiyama. Rayuwa ba ta yi amfani ba, mutun ya zo kiyama Allah ya sanya shi huta. Allah ya kare mu da huta. Malai suka ce ita annar daru azabin wa intiqamin a'addahu Allah subhanahu wataala li'ibadihi alladhina li'ibadihi al-kuffar. Ita huta gida ne wanda Ubangiji subhanahu wataala ya tanada shi dan azaba da kuma ramuwar gayya da bayunsa suka kafirce masa, suka yi juhudin ni'imarsa. Sannan kuma sun tattauna akan ita wannan hutar cewa gida ne wanda Allah subhanahu wataala ya sanya duk wanda ya kangare wa da'awar annabawa, to matsayinsa wannan hutar. Kuma game da shiga huta, sun tattauna cewa akwai wanda idan suka shiga hutan, Allah subhanahu wataala yana cire su. Su ne wanda za su zo da wani laifi a duniya, za su zo kiyama da laifin da bai kai shirka ba, to Allah subhanahu wataala yana cire su daga cikin wannan azabar. Bayan ai musu azabar daidai gurgurdan laifin su, sai Allah subhanahu wataala ya kai su zuwa ga aljanna. To kuma Allah ya ce wa hum fiha khaliduna, su wa'annan suna cikin dawwamammu, masu dawwama, ai la yakhrujuna fiha abadan, ba za su fita a cikin ta ba har abada, saboda munin laifin da suka wa Allah subhanahu wataala. An mutu da kafirci, ubai subhanahu wataala to yana azabtar da su. Kuma idan suka shiga, Allah ya ce suna masu dawwama, ba za su fita ba har abada. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce:
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Allah ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru, lalle waɗanda suka yi imani Sannan kuma suka yi hijira, sun gaskata Allah subhanahu wataala da zuciyarsu, sannan kuma halshensu ya furta wannan, kuma jikinsu gabai sun tabbatar da wannan a zahiri. Kuma sun yi imani da duk abin da Allah ya ce ayi imani da shi, ababe guda shidda. A matsayin imani a matsayin Allah mahaliccinsu, sannan kuma mai arzita su, mai kashewa, mai rayawa. Sun yi imani da mala'ikun Allah, tashin alkiyama, sun yi imani da littattafan Allah da manzannin Allah da kaddara ta alkhairi wa sharri. Sannan kuma su wallazina hajaru, kuma suka yi hijira, suka bar iyalinsu zuwa ga garin da ake da kwai liberty na su bautawa Allah subhanahu wataala. Domin alhijratu hiya intiqalu min baladil kufri wash-shirki ila baladil islam. Abinda ake cewa hijira shine mutun ya ciratu daga gari na kafirci zuwa gari na musulunci, inda baka samun damar kai addinin ka, to Allah ya baka dama watan ka bar garin ka je zuwa ga inda zaka bauta wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa gobe alkiyama akwai wanda Allah zai kace musu hanzari, ya ce alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru, shin ƙasar Allah ba mai ruwa bace? Ku ce an hana ku addini, ai ƙasar Allah tana da yalwa, me yasa ba ku hijira kuka bar garin kuka je inda za ku bauta wa Allah subhanahu wataala cikin tsanaki ba? To suka yi hijira, suka bar garuruwansu, suka bar dukiyarsu da matansu, wasu ma daga ciki suka bar kasuwancinsu, sannan kuma wajahadu fi sabilillah, suka yi ƙoƙari a cikin tafarkin Allah subhanahu wataala. Aljihadu fi sabilillah, ƙoƙari a tafarkin Allah subhanahu wataala ya shafi ɓangare guda biyu. Bangare na farin shine ka fito a gwabza yaki da kai, ka fuskanci makiya addinin Allah subhanahu wataala, imma an yuslimu wa imma an yuqtalu, ko su musulunta ko a kashe su. Kai kuma imma an tuqtal wa imma an tahya, ko a kashe ka a can kai shahada, ko kuma ka rayu a matsayin wanda kai nasara, kuma Allah subhanahu wataala zai baka lada. Wanda wannan ɓangaren shine jihadin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya fara lokacin da ya zo garin Madina na a fito a gwabza. To daga baya kuma sai jihadi ya canza kala, cewa jihadi ba dole ba sai an fita yaki, ba dole ba, domin Allah baya son ya gana su da jini. Abinda yafi shine a karantar da mutane. Shi yasa lokacin da ake futuhat, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tura sahabbai zuwa garuruwa, wane ku je gari kaza ku tallata musu musulunci, idan suka ki to lokacin za ku yaƙe su. Amma kai tsaya fara yaƙi, a'a, dole sai an arrada musu addini na musulunci. Idan sun ki musulunta ne lokacin za a yaƙe su. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Jihadi na biyu kuma shine jihadi ta hanyar tallata addinin Allah subhanahu wataala. Hanyar tallata addinin Allah subhanahu wataala kamar ya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin garuruwan da ba a fahimci addini ba, ba yi karatu ba, ka doki malami ka tura shi gari kaza, ka ce kana son ya je ya karantar da mutanen nan su san yadda ake yin sallah, su san yadda ake wankan janaba, su iya arwalla, su iya bauta wa Allah subhanahu wataala cikin tsanaki, su iya karatun alqur'ani mai girma. Duk wata ga abun da zan biya ka. Wannan malai suka ce matsayin jihadi yake. Yin wannan aikin jihadi ne, wannan aikin jihadi ne. Shi yasa Allah suke cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Kaga fa bi lisanihi kinnan in zaka iya wa'azi kai kai, idan kuma Allah ya baka dukiya masu wa'azin ka tallafa musu aje ayi wa'azi. Wannan jihadin ne karanci cikin al'ummar mu. Mutane da yawa masu kuɗin mu suna ganin gina masallaci wai shine al'a'la wa afdal bisa da a tura a karantar da mutane addini. Kaje ka dibi tarihin addinin musulunci tun kafa ta daula islamiyya da manzon Allah yayi a garin Madina har zawwa wafati, har zawwa akai ƙarshen daula Abbasiyya gaba ɗaya. In magana so zo nan ƙarshe ƙarshen daula Usmaniyya, ba a damu da gina masallacin nan ba. Abinda aka damu da shi shine gina masallacin. Daga lokacin da aka gina masallacin ne ba a gina masallata ba, aikin banza ne. Yi ƙoƙari ku gina masallata kafin gina masallacin nan. Idan kuka gina masallatan, su za su gina masallacin nan da kansu. Amma idan kuka gina masallata, ai kuka gina masallaci ba a gina masallata ba, sai ya zamanto masallacin bai da wani amfani a tattare da su, saboda su san kimarsa da mutuncinsa ba. Amma da su aka karantar, aka ilmantar, suka gane addinin, wallahi ko ba ku gina musu masallaci ba, sun iya hadawa kansu su gina ma kansu masallaci da kansu. Muna kira zuwa ga masu hannunmu da shuni, ba laihi ba ne gina masallacin ne, amma akwai ai tura mutane karantarwa. Ka doki malami ka tura shi ya je ya karantar, Wallahi alazim ba shakka yafi gina masallaci muhimmanci a cikin wannan zamani. Mutane su san addini, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Allah ya basa, ju'ilat lahu al-ardu masjidan wa tuhura, an sanya wa manzon Allah ko ina masallaci ne. Allah bai shar'anta maka yin sallah dole sai a masallaci ba, wallahi ba wajibi ba ne. Ba ce dole sai an gina masallaci ba, an sa moket, an sa kilim, za a zo a yi sallah. La wallah, duk inda ta kama ka, inji manzon Allah, duk inda ta kama ka kawai an sa maka masallaci da kai sallar ka, ba dole sai ka zo cikin masallaci ba. Kuma huri ne na tsarki, ita kasan kanta kasan tsarki ce, zaka yin taimama kai ka bauta wa Allah subhanahu wataala. Amma mu san cewa ba yadda za a yi Allah ya karɓi ibadar mutum da jahilci. Jama'a, ko kun fahimta? Ba yadda za a yi Allah ya karɓi ibadar mutum da jahilci. Yanzu sai ku yi hukunci da gina masallaci da gina masallata, wanne ne mafi ala? Gina masallatan. Wannan shine kamata. Yanzu ka dibi an gina, akwai masallacin da an gina an ƙawata su, amma wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, idan ka shiga cikin masallacin kai sallah, in baka yi hankali ba kana tension ma zai dan motsa, zai tashi, saboda yadda ake cin mutuncin Alqur'ani a ciki, yadda kowa yake sallar sahun ba a hada sahu, karatun Fatihar bata karantu ba, ruku'in bai ba, ga hinan awabe kowa na yi da ya ga dama. Dan Allah, da kuɗin da aka kashe masallacin, da zaunawa aka yi aka ɗauko wani zo a ji duk abin da kake na kasuwanci, zo karantar da mutane, aka bashi shi, in suka gyara sallar su, ai ba sai kace su yi masallaci ba, su da kansu za su gano muhimmancin masallaci a cikin rayuwa. Da haka wannan jihadi ne da kamata mutane su gane, kuma mu yi ƙoƙari kowa ya musharaka a cikin sa. Akwai kungiyoyi na addini da suna ƙoƙari kware da gaske. Ka iske wata ƙungiya fa in za a je wajen wa'azi, wallahi sai sun yi cikaro cikaro, wani kawo kaza, wani kawo kaza. Wani ma wallahi akwai lokacin da in za a je wajen wasu wa'azuzuka sai an ci bashin isansi. Kuma a lokacin wani masu kuɗi suna ta damuwa da gina masallacin ne, mutanen sallah ma ba iya ba, amma za a je a karantar da mutane. Wani garin ma lokacin ne karan farko za a je a yi wa'azi. Har yanzu kuna da labarin cikin jihar Tawa akwai garin da ba taɓa wa'azi ba a ciki, ba a bari a yi wa'azi. A ya kamata duk hankalinmu ya koma ya za a yi futuhat a cikin waɗannan garuruwan, ya za mu tallata. Yanzu ka dibi irin yadda tura suka yi mana wayo, suka saye mutanenmu. Kana shiga ƙauye da niyyar wa'azi, ana ganin ka sai a ce ko projet ce, saboda an lalata su. To da za a da kuma masu kuɗi za ku yi tunani, sai a ce to ya kamata duk gari kaza, to tunda sun hana wa'azi, to Alhaji wani ce to ni na ba da ton 5 na shinkafa, aka je a raba musu. Kuna ganin za a yi wa'azin ko ba za a yi ba? Dala tambaya, ka ba da ton 5, ka ce a je gari, an mai gari ya ce ba za a yi wa'azi ba, shehin garin ya ce ba za a yi wa'azi ba, an daure gindi an ce ba za a yi ba, sai ka bi su da ton 5 na shinkafa ka ce a je a yi wa'azi. Dan Allah, za a yi ko ba za a yi ba? To me yasa ba za a yi wannan ba? Allah ya datar da mu. Kuma kaga wannan, in aka ce su wane ba na ƙwari ba ne, ba za su mi ba, ba za su yarda ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin wannan jihadi. Allah ce ulaika yarjuna rahmatallah, wannan su ne masu ƙaunar rahmar Allah subhanahu wataala, su ne masu ƙaunar su dace da rahmar Allah subhanahu wataala a duniya da alkiyama. Rahmar Allah tana da yawa. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Allah ce rahmata ta watan ta kewaye ko ina. Wai subhanahu wataala rahimun ne. Allah ba wanda ya kasa tausayi. Kadibi a ƙasar Allah, a ƙasar Allah mutun ya taka ƙasar Allah, ya shaka iskan Allah subhanahu wataala, ka more lafiyar Allah subhanahu wataala, kafafun da Allah ya maka, tuna ay hannayen da Allah ya maka, amma kuma da su mutun zai je ya sabon Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya kare ka. In ba ramar Allah ba, akwai wanda ya sa? Yanzu da kai ne kai wa mutun wata ni'ima, kuma sai ya dawo yana cin mutuncin ka baya gare ka, bayan idan ka samu labari bi zaka yi? Ai duk wani abu da kake masa na alkhairi zaka daina ko? To amma Allah subhanahu wataala kuma sai ya ƙara wa mutum, domin Allah yana da rahama. To masu imani suke dacewa da rahamar Allah a gobe alkiyama. Allah ya samu dace da wannan rahama. Babbar rahama shine ka samu a baka takin aljanna, ka zo kiyama an waye gari a ce baka shiga aljanna, ba abun da ke gare shi daɗi. Allah ya ce ma shiga aljanna, ba abun da yake saka daɗi. Aljanna Allah ya kai mu. To kuma gashi zaka samu ridwanillah, ka samu yardar Allah. Allah bai zai taba shi da kai ba har abada. Kuma za a baka damar kaga Allah subhanahu wataala. Ai kan rahama kan ta kare ko? Kuma babu wani ciyan kai a aljanna, babu ciyan mara, babu tension, babu diabetes, duk abin da aka haranta maka ci a duniya can sai ka ci shi wallahi.
Duk abin da likita sanya maka a ce bari kwana saman matala can, Allah ya ce wa furshin marfu'a ne fa, manyan manyan matallu ne, ka more iyal morewa gadonka kawai hawa 100 gare shi kare gadonka, sai inda kake da buƙata ka kwana, baka biyan kuɗin haya, babu Nigelec, babu girro, ba komi, kuma babu takis, babu ɗan kudu, sun tashi daga aiki wallahi, babu patanti. Allah ya kai mu aljanna, Allah ya sa mu dace. Sai ce wallahu ghafurur rahim, ubangiji mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sai Allah ya ce
يسألونك عن الخمر والميسير قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ya ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al'afwa kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Allah ya ce yas'alunaka, ya annabin Allah, suna tambayarka. Wake ake tambaya? Wake tambaya? Sahabban annabi suke tambayar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akan me suke tambayar ka? Anil khamri wal maisir, game da hukuncin giya da kuma caca. Al khamru ma'khuz min khamara, abin da ake ni da shi duk abin da yake taushewa, abin da yake asatr, yake liƙewa. Shi yasa ai daga cikin sunayen mayafi a larabci da ce masa al-khimaru, saboda yana rihe jikin mace. To ita kuma giya an sanya mata al-khamr ne saboda tana rihe hankalin dan annabi Adam. Kuma wannan giyar fa abin da ake yin ta da shi halali ne, saboda galiban ana yin giya ne da inab, da rezan ake yin giya, da rezan ake giya. Wasu kuma suna yin ta da dabino, kuma su hada su yi ta da dabino. To kaga rezan kin ci shi halal ne ko, amma abin da za a sarrafa na rezan kin ya koma wani ɓangare na giya, to ya haranta. Shi da Allah ta yasalunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka game da sha'anin hukuncin giya da kuma watan abin da ya shafi watan caca. Al-imam al-Baghawi da Imam as-Sa'id, afwan, Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda al-Imam at-Tabari ya kashi a cikin tafsirinsa daga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar, Umar yana nema Allah subhanahu wataala ya kawo musu ya binnan ya saukar musu da abin da zai bayanin giya, domin farkon musulunci ba haranta giya ba. Lokacin da musulunci yake farko ba a haranta ni ba, ba a haranta giya ba, domin uslubin da'awar Allah subhanahu wataala. Saboda idan mutum ya shaƙo da abu yake yin shi ko da yaushe, idan kace ya tsaye da yin wannan abun ta ɗaya, to abu ne mai wuya gare sa. Allah ya san, ya fi ka sanin dan annabi Adam, sai Allah ya bi su ta uslubi da dama. To Umar dan Khattab yana roƙon Allah ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Allah ka bayyana muna game da sha'anin giya bayanin da za mu gamsu zai warkar da damuwar mu a zuciya. Sai Allah ya sakar da wannan ayar yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, suna tambaye ka sha'anin giya wato da kuma da caca. Allah ce qul fihi ma ithmun kabir. Sai aka kira dan Umar dan Khattab aka bashi labarin cewa ga abin da Allah ya saukar, sai kuma ya ƙara yin addu'a ya ce har yanzu dai ya Allah kai muna bayani, ka saukar muna da bayanin da zai warkar muna da abin da ke cikin zuciyar mu na damuwa game da sha'anin giya. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku masu imani, kar ku kusanci yin sallah. A farkon musulunci fa ku lura, mutun zai sha giya ya zo masallaci saboda ba haranta ba. Mutun zai konkwadi giyarsa da kyau ya zo masallaci. Sai kuma Allah ya tsera ya ce to an su an ce akwai laifi a ciki ko? Sai Allah ce a idan za a zo masallaci ai haƙuri kada a sha giyan, la taqrabus salata wa antum sukara, kada a kusanci sallah, kada a zo a masallaci ana cikin maye, sai mutun ya san abin da yake yi. Daga nan kuma sahabbai masu wanda suke shan giyar Daga cikin wanda suka musulunta sai suka daina shan giya lokacin da za su je masallaci. Har ya dan Umar dan Khattab aka karanta masa wannan ayar, kuma sai ya ƙara yin addu'a Allah subhanahu wataala ya musu bayanin da zai gamsar da su. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar a suratul Maida: innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ko kusani dai giya da caca da sauran gumaka da zalunci duka su aiki ne na shedan, da kuma kazanta ce, ku nisance su don ku samu dacewa a gobe algobe alkiyama. Umar dan Khattab da yaji wannan ya ce intahaina intahaina, kan yanzu kan daga yanzu an kandena. Allah ya sabuko hukuncin shan giya, kawai aka harantar da watan shan giya qat'an a musulunci. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir. Al maisir kuma shine tata, abin da zai jayo mutun abin da zai jawo mutun ya tara kuɗi ba tare da ya juya yayi kasuwanci ba ko yayi wata wahala. Kawai za a aza kuɗi, in na cika kana da wa'annan kuɗin, to wannan shi ma haramun ne, shi ma haramun ne. Kaga yanzu caca, turawa sun zamanar muna da ita, an zamanar da ita. A portable ma zaka iya ka dinga yin caca. Har irin kamfanin gama na sadarwa su ma suna kawo caca, a ce ka sa kaza zaka ci kaza, wallahi caca ce. Ka sa kaza zaka ci kaza, shi ma caca ce, saboda zaka samu abun ne ba tare da kami ba kai wahala. Shi kuma Allah so yake waton mutun ya juya sai kai kasuwanci, domin akwai albarka a cikin kasuwanci. Ba abun da yake kasuwanci wallahi. Ka sarrafa kuɗi, ka juya su, ka samu ribar ka. Amma kawai kai tsaye ka zauna a sa kuɗi wannan ya jayo, ka sa jika ta jayo jika 10 ko jika 100, irin wanda zaka ga wani da suke da mutuwar zuciya kullum kana ganin shi bakin gidan kale kale yana ta karkarawa, sai ya mutu yana karkara kuma bai ci ba, an kware sa ko. Kaga kuma in ya cin ma wannan kuɗin haramun ne, haramun ne, ba haramun ne, cin wannan kuɗin haramun ne. To Allah ya ce suna tambayar ka game da sha'anin waton caca. Sai Allah ya ce kul, ka ce fihi ma, waye zai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake? Allah ya ce manzon Allah kul, ya annabin Allah ka faɗa musu, fihi ma, a cikin sha'anin caca da giya, waton ismun kabirun, akwai zinibi mai girman gaske. Nan tun kafin akai da haranci ne, akwai zinibi mai girman gaske. Zinibin da ke ciki, ai kaga yana taushe hankalin wanda ke sha. Sannan kuma giya da caca suna sa a ta husuma. Kaga in caca baka raba su da mi da rikici, baka raba su da mi da fada, baka raba su da mi zagagge na juna, baka raba dan caca da faɗin alfahasha, baka raba dan caca da abin da ya shahi a wato faɗin zur. Sannan kuma shayin giya yana gudda, tana gudda mi, tana gudda hankali, kuma tana sa mutun ya kasa natsuwa ya bauta wa Allah subhanahu wataala. To Allah ce fihi ma ithmun, a cikin su akwai laifi mai girman gaske. Shi yasa a hadisin Imam An-Nisa'i, hadisin Usman, Allah ya kara masa yarda, annabin Allah ce ijtanibul khamra, ku disanci giya. Annabi ce mi ijtanibul khamra, ku disanci giya, fa innaha ummul khaba'ith, domin ita giya ita ce uwar dukkanin wani laifi a duniya. Jama'a mun fahimta hadisin Imam An-Nisa'i, annabi ce ku nisanci giya domin giya ita ce duk uwar kowane mummunan aiki. Sai manzo Allah ya ba da labarin wani mutum a zamanin Banu Isra'il da wata mace da take irin ɗan buɗe idanun nan haka, a mace irin mai zaman kanta, sai ta turo masa da kuyanga akan ya zo. Shi mutunan kirki ne, kowa ya shege sa da mutum ne mai nagari, mai kamun kai. Sai ta tura masa watan kuyanga cewa ya zo yayi shaida akan wani abu. To da ya zo, duk in ya shigo cikin gidan sai a liƙe ƙofa, yaga in ya shiga ana liƙe ƙofa. To sai da ya zo gunta sai ta ce masa abin da yasa na kira ka ba dan wata shaida bace, wallahi tsakani da Allah na kira ka ne dan dai ina da shawa gare ka akan ka, ina son ka biya min bukatata. To shi kuma a cikin gari ustazu ne, an san shi da kamun kai. Yanzu sai ya tsaya ya kalle ta, tace to amma dai akwai da zabi, ko ka kai zina da ni, ko kuma ga kwafkin giya ka dan kwale ka dan more ka dan, ko kuma ka kashe wannan yaron. Ga ko yaron yaro kusa gare ta.
Akwai yaro tare da ita. Laihi guda nawa? Ga shan giya, ga zina, ga kisa. To yanzu shi sai ya diba, to wanne ne yafi sauƙi? In zaka ɗauka zaka ce wanne ne yafi sauƙi? A duk garin su laifi ne ko? Yaga dai ita zina haramun ce, sannan kuma tana sa ayiwa mutun bula 100 in bai da aure, in yana da aure kuma za a jehe shi. Ah, to ita kuma giya hubulalle ake mutun. To kuma kashe rai, in mutun ya kashe rai kuma dan wuta ne, kamar ya kashe mutane ne baki ɗaya. Sai ce abu mafi dan sauƙi ciki dai shi ne mi? Sha giya. Asharibal khamar, sai ya sha giya, yana yin kof ver ɗaya, sai ne da a ƙara masa, ya ce ai abun da dan armashi, ya ce a dan ƙara masa, sai an ƙara masa kofi na biyu, sai ya sha, ya sha na biyu, ya ce abun da daɗi ya ƙara, sai ya sha na uku. Lokacin da ya sha na uku kawai fa waqa alaiha, sai ya abka mata, ya zina da ita. Bayan ya zina ta kuma fa qatala al-ghulama, sai ya kashe yaro. Kaga giyan ta jayo mi? Ta jayo aikata sabon Allah masu dimbin dimbin yawa ko? Ya kashe rai kuma yayi zina. Duka da miye ya kawo wannan abun? Giya ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ke cewa wato game da sha abun da shahi ita giya, to Allah subhanahu wataala wato ya tsine ma ita giyar, la'anallahu al-khamara, Allah ya tsine ma giya. Ita kanta giya tsinanniya ce, giya tsinanniya ce. Wa ba'i'uha, da kuma wanda ke sayar da ita, duk mai sai da giya tsinanne ne, ya so ko bai so ba, kawai Annabi ya ce menene? Tsinanne ne. Wa mubta'iha, kuma da wanda yake sota, ko da baka sha in kayo koman dikinta, kai dai ko baka sha in kayo koman, ko kuma ka soma wani wanda zai sha, ko a baka sautin giya, mutun ya baka albadar giya ka so masa, to ka shiga cikin layin tsinannu. Sannan kuma wato wa'asiruha, da wanda yake matsa giyar, wanda yake tace ta, wanda yake sarrafa ta, me yin giyar shi ma kansa tsinanne ne. Ina ba ta mafahimta, duk wanda yake hada a laboratory ya zo ya hada ta a yi ta, shi ma ya shiga cikin tsinannu. Sannan kuma wal ma'suru lahu, da kuma wanda yasa aka tatso masa, wanda yasa aka yi masa, wanda suke shi bai sha amma kuma zai zo ya zuba hannun jari na tatsa giyar domin a samu riba, a samu kuɗi, to shi ma tsinanne ne. Wasaqiha, da wanda shi bai sha amma kuma yana aiki gidan giya ko kuma hotel, yana servirkin mutane da giya, shi ma ya tsinu, ya shiga cikin tsinannu. Wa sharibuha, da kuma mai shanta. Sannan wa hamiluha, da wanda yake dakon giya, wanda ke dakon giya shi ma tsinanne ne. Duk dan dakon giya tsinanne ne, ta hanyar dako ta mota ce ko ta duk ta hanyar da ake transport kinta, idan mutun ya ɗauko ta wallahi ya tsinu. Sannan kuma da wanda kuma yasa aka ɗauko ta, wanda yasa aka ɗauko giyar, da kuma wanda ya ci kuɗin giyar. Ko da aiki kai aka biya ka da kuɗin giya, kai aiki ne kai amma aka biya ka da kuma ka san kuɗin giya ne, to kai ma ka shiga cikin layi. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sai Allah yake cewa wa manafi'u linnas ko, da kuma wani dan amfani wa mutane. Manafi' sai wato muntahal jumu, manafi' linnas, wani dan amfani da mutane. Daga cikin amfanin da take da ita a wancan lokacin shine kaga akwai samun riba, tana da cikin abun da ke kawo kuɗi, ba haka ba ne? Abun da ke yawan kawo kuɗi. Sannan kuma tana cikin abun da ke narke, yana narke abinci, tana cikin abun da ke narke abinci. Sannan kuma mutum mai rauni tana sa shi ya samu kuza-kuza, inji likitoci. Amma duk da haka nan kuma wannan shi ne iya amfaninta, iya amfaninta. Amma cutarwar giyar kuma nan ba giya ba kadai, hatta duk abun da yake da alaka da ita giyar na shaye-shaye, duk abun da za a sha wanda zai gudda hankali, to ya ɗauki matsayin giya, sai a yi masa kiyasi akan giya. Yanzu kaga ƙwaya da yara suke sha matasa, ta hukuncin giya. Yanzu kuma ƙwaye nawa Malam Jabir kala kala ce. Akwai wanda shekawa ce ake mutun zai shaka, akwai wanda mutun zai shaka, akwai ta allura, akwai kinanni, akwai ta ruwa, kala kala ce. Kuma abin da ke bani mamaki, kasan nan har gwamnati ta iya ƙoƙari, wai har anti drug ke da kwai, suna kula da abin da shaye ne, shaye shaye. Amma dan Allah an daina. Me yasa? Saboda babban matsalar Ba anti-drug aka sa, komai aka sa, inda ba an nuna mutane Allah ba ne, ba za a bari ba. To wayannan shaye-shaye suna da kuma yanzu wallahi idan kaga yaran shaye-shaye, to in kana da tauhidi sai ka washe da kuka. A ce maka ana kamo anti-drug tana rafakinta ta kawo ƴan ƙwaya, sai ka iske wani yaro bai kai shekara 12 ba. Shekara 12 duzan yaro ya lalace. Kai yaron da ya kai ya sanya sha ƙwaya a shekara 12, dan Allah ya kai shekara 30 me ba zai iya yi ba? Shi yasa kai kisa kisa cikin mutane, yawan kisa yayi yawa, domin tana haddasa ababe da yawa. Yanzu kuma kwaye nawa ba maza ba kuma ba mata ba. Akwai yanzu kana ganin yara suna aja a shisha, argila ana sha. Wallahi alazim akwai inda na ga waton ƙwaya ce ake zuba a cikin butalin argilan ake sha. Sai yaro idan sai yayi ja, sai ya shigo cikin gida, uwa tana masa magana yana kwara mata idanu. Tana ganin shi ta ga wani shedani shedani, hankalinsa ba tsaye yake ba. Wani abun ya kamata a ɗauki mataki a kansa, malamai su ta wa'azi, kuma gwamnati ta tsananta kware da gaske. E kuma in ana son a hada shan wannan ita argilan, to ta hana dokar harancin kawo ta ba cikin ƙasa. Eh, ta haranta dokar harancin. Abin da ke bani mamaki, ba a jima ba ministan sante ya fito yake ilani a gidan rediyo na ta Niger cewa taba tana cutarwa, amma kuma har yau gwamnati ta kasa harantar da shigo da ita. Kenan ta yarda da ami da asha da ba ta yarda ba, tana inkarin abun. To duk masu kawo taban nan an san su, sai a ce kawai duka an yi bloke baki ɗaya. Dole kake mu ai an san masu shigowa da ita ko kawai rufa rufa ake, kawai abu ne in ya ruwa da kai sai a tafi da mutum. Allah ya sauke. Malai suka ce daga cikin sharri na shan giya ko kuma abin da Allah subhanahu wataala ya haranta na ƙwaya, akwai cutarwa da suke yi wa musulmi da kuma al'umma baki ɗaya. A wani farin ƙwaya tana tafiyar da hankali, wanda hankali shine bambancin mutum da mi da dabba. Hankali shike bambanta mutum da dabba. To dan ƙwaya, duk inda dan ƙwaya ke zaka gan shi hankalinsa ragagge ne. Duk inda dan giya yake zaka gansa hankalinsa menene? Ragagge ne. Jama'a ba haka ba ne?
Haka ne.
Zaka ga shi kawai shi da ke bugun bakwai, shi bai kai hutu balle ya kai nafa bayan tana cika dis, in ma na cika dis. A wani bi sannan kuma dabi'a tana canzawa ta mutum wanda ke sha, ɗabi'unsa suna canza, aktikinsa suna canzawa. Idan ka san sha, kaga mashayi, daga wanda maganarsa kana ganewa na mashayi ne, daga maganarsa kana gane mashayi ne, saboda zaka duk inda mashayi shike zaka gansa da yawan zage-zage da yawan gayin alfahasha. Shi yayi kalamai na alfahasha ba wani abu ba ne. Shi yasa kaga galiba ƴan ƙwaya su ne ai TikTok ma duk tasu ci, sun fi su shiga suna kallon mata tsirara, saboda abun yana canza musu da ɗabi'ar da Allah ya halice su akai. Abu na uku sannan kuma akwai wawantarwa cikin tasrifi, wajen abin da ya shahi gestion. Za ga su wawaye ne wajen gestion. Dan ƙwaya ne ko kuma mashayin giya ya kai abin da ke gare sa na aljihun da salarkinsa, in ya ɗago, in ma'aikaci ne, yana iya ya zo kawai kai tsaye duk ya bata shi gaba ɗaya. Da Allah wannan ba wawanci ba ne? Allah ya sa ba economy ya karanto ba, in mami ya karanto, inda yana sha to zaka gansa bai da gestion, bai iya tada da kuɗi. Duk dan ƙwaya bai iya ajiyar kuɗi ba, bai iya tada, bai iya adano. Sannan kuma akwai fasadar tadbir, harkar abin da shahi jujjuyawa da mu'amala, za ga sallaha shi wannan bai da wannan mu'amalar. Sannan kuma idan shaye-shaye cikin al'umma, to kuma za a rasa amana, domin sha na sa mutum ya juye yayin aikin da zai fitar da cikin kansa. Kenan ina amana yake? Abu na gaba sannan kuma yana jayo talauci wa al'umma. Sha yana jayo talauci, giya ko kuma wani giya abin da ke gudda hankali yana jayo talauci wa al'umma, musamman ma masu shan giyar. Ai kaga kwanan nan ma mu barka muke, muna jin daɗi da aka ƙara ma karaven kuɗi ta kai dala 10. Allah, muna cikin jin daɗi kwanan nan saboda karaven ta kai wani bai iya. Yanzu kaga in kace zaka sha ɗaya biyar kidan dala nawa? Dala 50. Kaga kuma 50 su baka shinkafa da wake da har da su maka shinkafa, su maka milash shinkafa da maka kan more kware da gaske. Wasu masu fara barinta, to da ta kai 100 ma da uwa uba ma sai a samu sauƙi. Ba ga lokacin da taramul take da bibiyar ba, kowa sha yake, ga kowa kawai sha yake. Amma da ta kai jikawa, Kaga waje kan ma ana economy zai kinta ba za a kashe ba. Ba haka ba ne? To Allah ya datar da mu. Haka tana jayo talauci ga masu shan. Sannan kuma wanda ke shan ƙwaya ko kuma giya, to abun kyama ne ga al'umma har wanda suke kusanci gare shi. Kaga idan mutum yana shan giya, hatta matarsa tana kyamarsa. In mutum na shan ƙwaya, hatta matarsa tana kyamarsa, hatta kai hatta mahaifiyar ta haifi mutum zaka tana kyamar wasu halaye nasa, sai dai kawai naka nan mutum da ɗansa ba zai iya gudun sa ba ko. Abu na gaba, sannan kuma tana lalatar da lafiya, tana taba lafiya. Shaye-shaye, ƙwaya ko giya, yanzu giya an tabbatar da cewa tana lalata anta. Likitoci sun tabbatar da tana taba anta. To kaga shi kuma ƙwaya yanzu musamman irin shisha da ake sha, yara suke sha, an tabbatar cewa tana tara wa mutum wasu ruwa a gilibba, sai an kuma mu jayo mutum wasu ruwa. Kuma yana sa mutum ya fita daga cikin kamala ta ɗa namiji. In namiji na sha, to zai fita daga cikin maza. Sannan kuma tana sawar masu shaye-shaye ba sa dogon shekaru. Masu sha suna da ƙarancin rayuwa a duniya saboda fama da rashin lafiya da suke yi da kike kai su zuwa ga halaka. Kuma duk mashayi giya kuma waninta, inji masu suka ce daga cikin sharrinta tana sa ya kulla abotaka da shedanu, yana da alaka da iblisai, aljannu ko mutane. Sannan kuma tana sanya watan alfahasha da yawan kisa da yawan zinace zinace da liwadi su bayyana a cikin al'umma. Sannan kuma tana sanya al'umma fami ta lalace, yana sa fami ta yanzu kaga idan mutum, la qaddar Allah, a ce mutum na da diya budurwa kuma shi yana sha, to ba kowa ba yake iya zuwa auren wannan yariyar. Me dalili? Saboda babanta mashayi ne. Kaga ya ja maka diyansa mi abun fada a cikin gari. Sannan kuma tana sanya Allah subhanahu wataala ya saukar da azaba a cikin al'umma. To Allah ya kare mu. Da haka wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amfanin su, watan amfanin su, sai dai zulubin da ke ciki yafi amfanin su yawa. Akwai zulubi ƙwarai. Allah ya ce wa yasalunaka ma za yunfiquna qul al'afu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Suna tambayar ka game da abin da ya shahi mi za su ciyar. Waccan ayar tana bayani watan wa za a ciyar, wa za su ciyar ne. Wannan ayar kuma tana tambayar menene ya kamata su ciyar a cikin dukiyar. Suna ba ta mun fahimta. Yasalaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini, tana zancan wane ya kamata mu ciyar da shi. Wannan ayar kuma tana bayani akan wa menene ya kamata a ciyar. Sai Allah ya ce al'afu, abunda yayi saura game da bukatarka, duk abunda kai biya bukatarka da shi, ka nemo kuɗi, ka ce ka sha, kai tufaya, kai duk abunda ke buƙatar su suke saura, Allah ce wannan abun cikin sa ne zaka yi sadaka da shi. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kamar haka ne dai Allah yake nuna muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkaruna, ko kuma ko za ku yi tunani da hankalin da Allah subhanahu wataala ya baku. Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin masu tunani cikin al'amuran sa na rayuwa da yayi muna. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuranmu. Anan ya kamata mu kwana. Abin da muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. La'allakum tatafakkaruna tana alaka da ayar da za mu karanta sati mai zawa in Allah subhanahu wataala ya yarda. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.